A yau ne fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, wato mataimakin shugaban ƙasa kenan kuma ɗan takarar jam'iyyar NPP, ta shirya gagarumin taro na buɗe baki, wato iftar kenan a ƙasar Ghana. Mun kawo jiki wannan wuri a yau, kuma ku biyo mu domin ku ga yadda abin zai kasance.
ومن آله آل مدى يشفعون. كفاني وداد الخط طه محمد النبي محمد.
Ba a fara wannan taro ba sai da limamin limaman ƙasa Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu ya buɗe da addu'a.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia ya bayar da jawabansa a harshen Turanci, inda ya yi batun haɗin kai da nuna muhimmancin sauke nauyin 'yan uwantaka da nuna goyon baya ga 'yan uwa musulmai.
Yes, since 2017, we have, as a government, observed the Jubilee House Iftar, and it's really a platform where not only the leadership and members of the Muslim community in Ghana, including the diplomatic corps, congregate to observe one of the most important elements of Ramadan, the Iftar. It has also become a shared platform where our Christian brothers, including the clergy, join our imams to partake in the iftar. This is a beautiful display of camaraderie between the nation's two dominant religious groups right here at the seat of government.
A cikin jawabinsa ya ce irin wannan taro na iftar a fadan shugaban ƙasa a ƙasashen waje ake yin sa domin daraja musulunci, amma ƙasar Ghana ita ma ta yi ƙoƙarin kawo sa domin ƙara tabbatarwa duniya cewa ƙasar ta kowace addini ce.
And what we are doing in Ghana is also the same that takes place in the White House in the US, in Downing Street in the UK, number 10, and other countries where we are observing Iftar at the seat of government. As all many of you know, the month of Ramadan is very special to us, it's sacred to us Muslims. It is the month in which the Holy Quran was revealed to the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And it is a month for reflection, for unity, for compassion, for generosity, and for regular recitation of the Quran, and for intense supplications to the Almighty Allah for prosperity for ourselves and our loved ones. As many of you know, I was elected as flag bearer of the New Patriotic Party, to the surprise of many. What is so interesting and so beautiful about my election was that in the NPP, the overwhelming majority of members and delegates are Christian. But the majority of these Christians voted for me to beautifully demonstrate the diversity of our party and our nation. And I am forever grateful for that generosity.
Wasu manya da suka amsa kiran ɗan takarar jam'iyyar NPP, wato Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, sun nuna farin cikinsu a matsayinsu na 'yan sahun farko wajen nuna kyawun addinin Musulunci da kuma haɗin kai da ke tsakanin 'yan ƙasar Ghana ga duniya.
Sunana Ben Abdallah Banda, ni ne Ghana Hajj Board Chairman, Zango and Inner Cities Development Presidential Coordinator. Yau babban rana ne, don shi alhaki ne a gare na a matsayina a Zango Coordinator in isar ma dan uwana musulmai duk baki ɗaya wanda Suke kallo na kuku suke ji na, Ramadan Mubarak. Wanga rana babban tarihi ne mataimakin shugaban kasa a bisan jagorancin shugaban kasa suka kafa. Tunda mataimakin shugaban kasa ya zama mataimakin shugaban kasa from 2017 har zuwa wa yau, kowane watan Ramadan duka ana assasa iftar wanda ake gayyata manyan-manyan mutane na zango, musulmai, sarakuna da maluma da kowa, domin su zo su yi budin baki da mataimakin shugaban kasa da National Chief Imam. Abinda yake da matukan muhimmanci shine karkashin wanga iftar from 2017 kan da na gaya, ana gayyata Kristoci, ana gayyata pastors, ana gayyata wayanda ma ba musulmai ba, she su duka mu zo a cikin murna, she mu yi budan baki. Wanga wani abu ne koko wani ni'ima ne Ubangiji Allah ya yi mai ya bude muna. Don shi ya kamata mu musulmai mu yi farin ciki, domin Allah wai in Allah ya yi ma ni'ima, in baka gode mai ba, to bayan rashin godiyan nan akwai babban azaban da Allah zai isar ma. Amma in Allah ya yi ma ni'iman ka gode mai, she ya kara maka ni'imomi. Don shi ya sa kowane lokaci duka muke gayawa kamar mataimakin shugaban kasa ya kamata a yau da yake rike da tutar na jam'iyyar NPP, in lokacin babban zaben nan ya kai, mu tuna da shi, mu vote mai ya yi ya kasance shugaban kasa. Don iya kasance shugaban kasa, wani babban tarihi ne mu musulmai muka kafa. Domin ka duba tarihin musulmai, tarihin kasar Ghana duka baki daya, musulmai da yan zango sun taka rawan gani sosai a cikin al'amuran kasar Ghana, cikin zamantakewa kasar Ghana. Amma a yanzu, yanzu ne muka duba addu'o'in da ubanninmu da malumanmu da sarakunanmu ke saran gaya wannan, yanzu Allah ke karba wayannan addu'o'in nan. Don shi wani abu ne ya kamata mu bar hankulanmu ya zo a kai. Muka duba a yau, the first Muslim finance minister da muka samu a kasar ga a lokacin mataimakin shugaban kasa ne. Shi ya bari shugaban kasa ya bashi wannan makami as Minister for Finance. Shi ne wa? Shi ne Dr. Alhaji Amin Mohammed Anta, MP for Karaga. Bayan wannan ma muna da Minister for Information wanda ita kuma musulma ce, yariyan zango ce. Ba taba samun irinta ba, don ba taba samu from 1957 har zuwa yau musulma, ok, cikakken musulma dan zango ta zama Minister for Information ba, shi ne lokacin mataimakin shugaban kasa, sunanta Fatima Abubakar. Shine a cikin tarihin kasar Ghana ba mu taɓa samun hukumar wanda an ka kafa ta wanda za ta kula da ayyukan zango, shine Ministry for Zango. Wannan domin albarkacin mataimakin shugaban kasa an ka kafa wannan hukumar. Don shi a takaice abin da nake son gaya ne, mataimakin shugaban kasa mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, domin in ka duba halayen shi, yana da kyakkyawan halaye, yana jin tausayi mutane, yana cikakken musulmi ne. Ok, bayan wannan ma he's a very compassionate person.
Na'ibin shugaban kasa kuwa mutumin kirki ne wanda Allah ya yi muna kyauta da shi. To, mu da muka zama musulmai, abin da yake yi muna kowane shekara, kamar dai su malam imam ya zo suka ce wai "Allahumma a'izzal Islam wal muslimin." Ka gan ko? To wannan duka yana nuna muna kamar shi dan uwanmu nan ya kamata mu kuma mu ba shi support mu, saboda Kyautan da Allah ya bamu, she mu kuma mu gwada, mu nuna kamar mun gode da kyautan da Allah ya bamu. Don shi mu addu'an mu ne, shimfidan da aka yi muna, Allah ya kara muna, Allah ya kare muna. To ka gan harkokin Islam dai, ko annabawa an faɗi. Ka gan ko lokacin Annabi Musa ya yi addu'a, ina jin mutane da yawa suna magana, sai su ce kamar ba musulunci cikin siyasa, ba musulunci. To ka duba abin da Allah ya yi muna. Annabi Musa ya ce mi? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli, waj'al li waziran min ahli. To wazirin mu ke ga, she ya kira suna ba, ba ya kira suna ba, ya ce Haruna akhi, ko ba haka ba? To Haruna akhi, mu kuma akhi mu ke ga, ko ba shi kenan ba? Don shi mu addu'an mu ne Dr. Alhaji Mahmud Bawumia, Allah ya bashi nasara, Allah ya sa kafin mu kare 7 December 2024 a ce shugaban kasan Ghana shine Dr. Alhaji Mahmud Bawumia. Abu ne da zai girmama addininmu, abu ne kuma da zai girmama kasan Ghana, domin ka duba harkokin Ghana tun independence har zuwa yau ba samu irin haka ba. Don shi ba ana jawo Islam cikin siyasa ba. Muna son abin da zai kawo darajar musulmai da Islam. Ko lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka gan sahabai duka, su Abubakar, su Usman, su Ali, ka gane, su Umar, sun kara addinin ƙarfi ne. Na'ibin shugaban kasa shi unifier ne, shi ya zama irin mutumin da mu muke bin shi, muka gan kaman bai kawo differentiation, kaman wani hakan gani bai bin party na ko bai. Ka gan wanta an yi taro hakan ga, ka gan kowa. The only banner we live under is the banner of Islam under this particular circumstance. So abin da ake ciki kenan, babu wani abin ga bincike a ce wani wanga party yake, wani wanga abin yake. Mu mun san kamar an yi taron musulmai a girmama musulunci, kamar yadda su malam suke addu'ansu. Don shi mu muna duban kaman abin da Allah ya shimfida muna cikin Dr. Mahmud Bawumia, mu duka namu ne, ya kamata mu yi ƙoƙari, insha Allah mu yi ƙoƙarin. Ka duba ayyukan da aka yi kamar Zongo hakan ga da muke zuwa iftar around the country, a lot of people are surprised kamar an yi ayyukan ga duka. Ka gan ko wanga duka, da ba mu da musulmin da ya kula da yan zongo da yan Islam, ai da ba samu wannan. Don shi Allah ya ba mu nasara.
Sometimes yanda yake react to some of the things da muke faɗi mai nan ma yana da very surprising. Ni na imani kaman Allah ya yarda, inda yan Ghana aka mai da shi shugaban kasa, ba musulmai kawai za mu ci amfani shi ba. Ina ga Ghana duka, kuma mutum ne mai son haɗin kai, mu duka mun ci amfani shi insha Allah. Kaman yanda ya faɗi, in ka je kowane gari kaman America, kasan America, kaman kasan UK, Australia da other places, inda musulmai da Christians kenan, in watan azumi ya kai, seat of government su ana iftar, kaman White House ana yi, number 10 Downing Street ana yi. Amma Ghana ba kan yin haka for about 60 years after independence, ko military rule ne ko democracy ne, ba yin haka. Amma lokacin da Dr. Bawumia ya zo ya zama, ya sunan shi, vice president, shi ya kawo shawara, president kuma ya yarda kaman ya kama da abin da ake yin White House, abin da ake yin da Downing Street, a fara shi nan ga so a kawo manyan musulmai da jama'a musulmai nan kuma mu yi iftar yadda ya kamata. Kuma za a yi iftar kamar yadda ake yin shi other countries da akwai musulmai da Christians, shi mu kawo yan uwayenmu kuma da ba musulmai ba, kamar yadda yau muka gansu, mu duka mu haɗin kai ya so a yi iftar. Tun 2017 ina ga muna yin shi nan ga, yana da ban sha'awa. Kuma insha Allah shi ya fara, in Allah ya yarda, in ya zama president, an ƙarfafa shi, an yi shi nan, mu zo mu hadu insha Allah, mu yi iftar, a yi sallah.
Sunana Sarki Ahmed Muhammad Abbas daga Gonse. Sai mu ce alhamdulillah, muna yi da godiya da Ubangiji da ya gwada muna wanga rana da yawancin rai da lafiya, da Vice President kuma da ya gayyace mu mu zo mu yi iftar da shi. Alhamdulillah, mun fara da bismillah, mun kare da alhamdulillah. Komai ya yi kyau, ga manyan sarakuna sun zo, ga babanmu National Chief Imam ya zo, kowa ya zo, ya zo ya taya Wanga kira da aka yi, sai dai mu kokarta da ga Ramadan dai yana juya muna baya, mu kokarta ibadan mu da mu so juna saboda Allah, mu yafe ma juna, kuma mu yi ibada mu yi kyau. Allah ya maimaita muna, ya gwada muna sabon shekara da yawanci rai da lafiya, mu yi mu hadu wani abu hakan ga kuma.
Abin tarihi ne a ce yau mun samu shugaba wanda yake mataimakin shugaban ƙasan Ghana, wanda yake gashi musulmi. Baya ga gashi musulmi, kuma mutum ne da yake mai son mutane ne. So dangantakan tsakanin shi da ainihin wayan da yake Christians a Ghana yana da akwai dankon zumunci ƙwarai da gaske. In za ki lura, wannan buɗe bakin da muka yi, ba mu kaɗai musulmai ne muka zo nan ba, an gayyaci 'yan Christian su zo tare da su, mu duka gabaki ɗaya mu buɗe baki tare da wato National Chief Imam Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, wanda yake shine jagoranmu na musulmai a Ghana, tare da shi muke. Abin farin ciki ne.
Ne Sarkin Zangon Kadiri, Alhaji Rabiu Hamza Mai Rago. Alhamdulillah, wallahi abu ne wanda na gani ma na ji daɗin shi ƙwarai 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 ƙwarai. Abu ne wanda yake wato wannan idan ana yi zai kawo haɗin kai tsakanin musulmai na Ghana baki ɗaya. Kuma insha Allah in dai an ci gaba da irin wannan, to wallahi tallahi wani fitina na musulunci ko wani rigima wallahi ba za mu same shi ba.
An kammala wannan taro lafiya, inda manya ta kowane ɓangare har da wakilan ƙasashen Larabawa da ma na Turawa suka koma gida cikin farin ciki da yabawa tare da yi wa Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia fatan alkhairi. Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.